Labarin 'yan fashi ba da suka tara masu wa'azi, aka ce shugaban su yi wa'azi amma kar ya karanto ayoyi masu matsala. Ya je ya dawo, aka ba shi mintoci gama wa'azi tsaf. Ayoyi masu matsala shine kafa ya karanta ayan da ke cewa fashi ba kyau. Su ne kakkai wa'azi mai matsala, mai damuwa a cikin shi. Ya gama wa'azi, aka ce waɗannan fa 'yan agaji kenan, ce ai waɗannan masu ba mu tsaro ne. Ce a a malam, kuma mota ko kwance musu belt. Aka ce ba ku da tauhidi, ba mai tsara malam sai Allah. Inda akwai mai tsara malam ba Allah ba, da kun iya tsare shi ba mu kama ku ba. So da haka tauhidin ku ya lalace. Bulala 15 5. Aka sha su bulala 15 5. Za a sallame su, aka ce kai, shirkan mutanen ta ƙara girma, a ƙara musu biyar biyar don kusan ba mai tsara kuwa sai wa? Wai dan fashi ne zai gaya maka tauhidi yau. To in ka san abin da kake, duk wannan hayaniyan da ake sai ka hakura ka ce gaskiya ne don ka bar wajen. Amma ka ce ƙarya kake, bille baka tas, sai mu je ƙarya kuma next. Duk inda kake wallahi ka natsu. Yanzu malamin ka zai iya faɗin wata magana ya kwan lafiya, wallahi kaka sake ka maimaita ta, kamar sai wuyanka ya kai haka. Wallahi akwai maganan da in ka sake ka maimaita ta, ka jawo ma kanku ruwa. Mun gano wannan? Billahi lazi sai ka sha mamaki. Akwai yanayin abin da zai zo a ce kun ji tsoron, ka ce eh, kawai kai shuru. Mun fahimci wannan? Allah sai ka zauna lafiya. Yanzu cikin almara da ake faɗi wannan fa a garin ne ya faɗi, da malamin garin nan ne. Wani abin da na baku labari. Amma akwai labarin da duk kun sani, ban fashi ne suka tara mutane, aka ce mata su na, maza su na. Wani ya shiga sahun mata, ce kai ba namiji ba ne, cewa wallahi ranka ɗin nan duk mata ne. Su ma waɗancan ai karambani ya kai su, ai ba ma namiji a nan sai ku. Aka ce da kusan miliyan a tare da shi. Suka ce saboda hikiman ka koma mota. To wannan hikima nashi tsakanin da Allah, ai sai a saita miliyan guda. Amma yanzu menene amfanin an tare ku a ce na shau dan gaskiya aka yi ku, a yabe ka kai wauta? Yan bashi ne suka tara mutane, aka bincika motan ko ina ba kuɗi, aka caji kowa ba kuɗi. Can wani ɗan fashi sai ya kalli wani basakwaci na Shehu, ya ce haka aka dan gaskiya aka yi ku, ce na kuɗi? Ya suna nan mun gangama mun ba direba ya ɓoye a safaya taya. So da mugun ɗaya irin ku. Yanzu dan Allah wannan gaskiya mai amfaninta? Zafi a taho ne aka tara kuɗin aka ba direba, sai ya buɗe safaya taya sai ya zuba kuɗin. In an je kasuwa sai ba kowa nashi, an gujin mabarayi. Sai aka ce wai na Shehu dan gaskiya aka yi ku, ina kuɗi? Ya ce suna nan mun gangama mun ba direba ya ɓoye a safaya taya saboda mugun ɗiya irin ku. Dan Allah mai amfani wannan gaskiyar? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu, za ku same su da ɗumi-ɗuminsu.